Assalamu alaikum jama'a. Ba kowanne ɓarawo ya kamata a dinga kashewa ba. Kun gane ko? Kun san dalili na shine sannan ne hatsari, ai ban san da kaina yake ba gaba ɗaya. Allah ɗauke min tunani na da hankali na ko. To wani da na yada waya ta Redmi 14C da kirna sayeta, da ya tsinci wayar sai ya yi ga an rubuta Dr. Husna a wutata, sai ya kira 'yata wai ta ba da kuɗin magani, kuɗin sallama a asibiti. Kuma fa ƙarya yake, bai san me ke damuna ba a lokacin. Sai ta ce ita ba ta ba da kuɗin magani har sai ta ji muryata. To bayan an yi kwana ɗaya, kwana biyu, wannan wayar sai aka ɗauki wancan layukan na guda biyu, sai aka saka ƙaramar wayan nan, sai aka kai ta caji. In ji mai caji yake gaya mu shi caji aka kawo mishi wannan waya karama ta wani Redmi ce, wannan kuma kan ga Itel ce karama. Sai mai wannan caji ya ce ai ya ga rubuta masa cikin kyautar laliya da aka yi shi fans ina ne, bari wayar tawa zai ɗoro ta a saman mota a kawo mun, saboda haka shi fans ina ne. To shine nake godewa baran da ya sace wayata, ya ɗau layuka na ya ɗora ma kan wannan, kuma ya bani wannan. Kuma wannan wafa ɓarawo ne ya bani ta ba, ya ɗauke min layuka na, kuma layi na ya dawo min da shi da nombobin kan layi, komai da komai ya da haka. Da Allah kuma ba za ka kashe ba wannan barawo. Allah ya mai albarka, dan Allah ku taya shi albarka, kada wanda ya tsine mai albarka. Wannan waya dai ba rabona bace ba, kuma hatsari dai yayi kyau, yayi ma'ana, yayi riba. Saboda haka da Allah wannan waya barawo ne ba ni ita, ya ɗauke min tare da 14, ni na yafe mai har abada. Kada Allah ya mana hisabi da shi har abada, har Allah ya Allah na yafe mai, na yafe wa barawon da ya sata min watan da mun da layi na, kuma an da mun da wata, kuma yin suwafin ba. To na gode wa Allah, wannan abun a godewa ne, wannan jaraba ce daga Allah, bayan da ba zai jaraba ka ba. Kuma Allah ya ce daman dole sai ya jaraba mumini, wanda Allah jaraba mumini ne. Ni mumina ce cikakke, alhamdulillah. Ba magana fariya ba kyau kai fariya da kakka, amma ni dai na gode wa Allah tunda dai waya layi na ya dawo, waya ta kuma ta dawo. Kun ganta, Redmi ta tafi kuma Itel ta da yanzu da siya zan sai na siya ta kusan 19,000 ko kusan 20,000. To kun ga waya ta dawo, wannan bara jinjina.
Zindir bidiyo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinyar da kuke kallo, wadda kuka fi sani da Shalele, ita ma ta saki bidiyon ta update tsirara. Ma'abota bibiya ta a cikin page ɗina, ku yi mana comment da don ku yi liking, ku yi sharing, ku yi reposting. Zan ɗora muku wannan bidiyon na wannan yarinyar. Kirana a nan shine a Shalele, idan ke mace ce wadda take da niyya ko nufin shiryuwa, muna roƙon Allah ya shirye ki. In saɓanin haka ce, Allah ya mana yamma da ke. Saboda mafi yawanci mutane na san kuna kallon ta a kan live, ba ta kiran alkhairi sai sharri. Takan ɗauko mutum a kan live ɗinta ta umarce shi da cewa ya cire wandonsa, ta gadar malulinsa, maganganu na batsa. So saboda haka dan wannan bidiyon naki ya fita, ba za mu yi maki ba. Kirana na biyu akan iyayen yara, ku kula da 'ya'yanku mata da zarar kun ware musu ɗaki. Wannan shawara ce kyauta. Da kin ware wa 'yarki ɗaki, wayar hannunta da zarar 9 na dare ya yi ki raba ta da ita, saboda samari suna matuƙar lalata 'ya'yanku ta hanyar waya. Su ne bidiyo call da su, su tura musu bidiyon tsiraicinsu, su ne bidiyo call da su, su nuna musu tsiraicinsu, ko kuma su ɗauki bidiyo standard su tura musu. Waya tana lalata 'ya'yanku, in ba ku sani ba ku ji ku sani. Shi yasa yawanci bidiyon tsiraici ya bi ya cika arewacin Najeriya a halin yanzu. Ba wahala ka ji an ce wance ta yi tsirara, ba wahala wance ta yi tsirara. Allah Ubangiji ka datar da mu, ka shirye mu baki ɗaya.
Ba tsegumi ba ne, kuma ba sa ido ba ne, kuma babu hassada ko kaɗan, wallahi tallahi. Isar da saƙo ne, kuma nake gani kaman in isar da saƙon ta wannan hanya zai fi min sauƙi da kuma saurin isa inda nake so. Akwai wata ɓoye Allah, Khadija Yalwa, ‘yar jihar Sokoto ce ina ga. Khadija Yalwa, in dai kin ga wannan bidiyon, don Allah ki tsaya ki yi nazari akan wannan maganan. Ba na yi wannan bidiyon don in ci zarafinki ba ko in soke ki ko in ci miki mutunci. A'a, ina ganin kamar wannan hanyar saƙo na zai fi isa zuwa gare ki. Ban taɓa riƙa ko numban ki ba. So magana ta gaskiya, na ci karo da wasu videos ɗinki sun saɓa ma tarbiyyar jihar Sokoto, magana ta gaskiya. Videos ɗinki sun yi tsauri. Sannan ina so ki tuna cewa ɗaukaka da followers duka na Allah ne. Allah shi ka ɗaukaka kuma shi ka ba da followers. Wallahi ko toilet kake yaso, in Allah ya ce a san ka, wallahi sai an san ka. Mace kike kuma ɗan lokaci kike da shi. Akwai lokacin da followers ɗin ba za su yi miki amfani ba. Za ki kai lokacin da kina so ki zama mata, ki zama uwa. To followers ɗin ba za su yi miki wallahi amfani ba. Tarbiyyar ki ce za ta miki amfani. Kina da baiwa, kina da sutura wadda Allah ya yi miki sutura Wadda ba ke kika yi makanki ba. Duk wani namiji in dai ma'abuci son mace ne mai kyau ko wani abu haka da kamala, to ya ganki yana son ki, amma kuma kina ƙoƙari ki zudda kimarki da kuma mutuncinki da kuma mutuncin jihar Sokoto. Magana ta gaskiya. Dan Allah ki gyara. Mene sai kin zo kina nuna tsiraicinki? Dan Allah dan Annabi, dan Allah ki gyara. Kuma ni ba na yi wannan ba ne don in ci miki zarafi, a'a. Ina ga kamar wannan hanyar zai fi in isan miki da saƙo. Allah shi ba mu ikon gyara kurakuranmu ga baki ɗaya, amin. Allah shi samu dace. Allah kuma shi ƙare mana jagora, shi ƙara shige mana kan gaba cikin dukkan lamuranmu na yau da kullum.